Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau kashi na 30 na marubuciya Naina Kedi. Cikin sanda Dija ta bi ta bayan kujerar da Laila take a kai, ta je ta tsaya ta bayan Afifa tana dariya. Ta madubi Afifa ta hango ta, murmushi ta yi mata tana faɗin, "Ke kuma yaushe kika shigo ba mu sani ba?" Jiyowa Laila ta yi domin ta ga wacce ta shigo daidai lokacin Dija take faɗin, "Eh mana, cikin sanda na shigo don na ga mutane da yawa a falo kuma duka ban san su ba, shi yasa na zo nan." Dariya Afifa ta yi tana cewa, "In kina so ki san su yanzun nan za ki san su duk insha Allah." Da zaƙuwa Dija ta ce, "Eh, ina so na san su dukansu." Jiyowa Afifa ta yi tana fuskantar Dija ta ce, "To ‘yan mata, ‘yan mata, ya na yi kyau kuwa?" Ai ba Dija ba ta Laila da ke zaune ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba ta ƙara sauran Afifa ɗin bakinta tana mai furta kalmar "Masha Allah. Ni ma dai yau bari na gwada kiranki da wannan sunan gaskiya." Cikin washe baki Laila ta ce, "Balarabiyar Indiya, kin yi kyau sosai da sosai. Idan na ce sosai ina nufin to sosai fa. A gaskiya wannan kyawun ba zai wuce a banza ba. Dole sai mun yi hoto kala-kala da sarauniyar kyau ta garin Abuja." Ta yi maganar tana kuma shiga kyamara ta wayarta. Dariya kawai Dija da Afifa suke yi ganin yadda Laila duk ta bi ta ruɗe na ganin tsantsar madarar kyau wajen Afifa. Ƙarasowa wurin Laila ta yi sannan ta ce, "To ku shirya mu yi hoto na tarihi domin wannan kyawun dole sai da hoto zafafa." Gyarawa suka yi gaba ɗaya za a fara kafta hotuna. Da sauri Dija ta ce, "Ni fa kun san ba ni da tsayi, ba zan kai tsayin ku ba, ya za a yi kenan?" Dariya Laila ta yi ta ce, "To ki hau kan kujerar mirror mana." Ai kuwa Dija ba ta jira komai ba ta kwantar da stool na dress mirror sannan ta hau kai suka fara kafta selfie kala-kala iri-iri. Mai kyau da mara kyau sai da suka yaishe su. Sannan Afifa ta ce a bar shi haka ana jiran su a waje. Ɗaukan ɗan mayafinta mai adon stones ta yi ta yafa, ita ma Laila ta ɗauki nata golden kala ta yafa gefen kafaɗarta sannan suka nufi ƙofa a tare za su fita. Kallon Dija Afifa ta yi tana faɗin, "A haka ne za ki fita da gashi a waje kai ba hula kamar wata?" Dariya Dija ta yi tana ba wa Afifa amsa da, "Balarabiyar Indiya mana, ni fa na saka ribbons har guda uku na tafke, ai shi kenan sun isa." "To don kin saka ribbons kin tufke shi kenan sai aka ce ki fita haka, ko baki san akwai maza a falon ba?" Wannan dai dariyar ta ƙauyanci Dija ta kuma yi ta ce, "Ai na ga ni yarinya ce, ba dole sai na saka mayafi ba." "Ta ina kike yarinya bayan kin fara ƙirjinki ya fara cikowa haka ki ce ki yarinya ce?" Laila ta yi ma Dija tambayar iya gaskiyarta. Cike da kunya Dija ta rufe ido wai kunya kana ta ce, "Anti Laila mana, ba kya jin kunya wai?" Laila ta ce, "Kunyar me zan ji, ko za ki ce ba ki fara ba ne, ku ji min yarinya kam tana wani dojewa." Ƙara rufe fuska Dija ta yi ta ce, "Kai Anti Laila, Allah kina bani kunya da yawa fa." Dariyar mugunta Laila ta yi ta ce, "Ashe dai kina da kunyar." Dawowa wurin Afifa ta yananta riƙe da hula sky maroon miƙa wa Dija ta yi tana faɗin, "Waya saka mu tafi." Amsar hular Dija ta yi ta saka. Laila ta kuma gyara mata gashinta da ya sauko har gadon bayanta sannan suka fita a tare. Tun kafin su ƙarasa falon kamshin su ya isa hancinan mutanen da ke zazzaune a falon. Haba, ainan kallo ya koma sama wai shaho ya ɗauki giwa. Gaba ɗaya mutanen falon suka juyo suna kallon su. Fuskar kowannensu cike da fara'a da walwala. Wata daga cikin 'yan matan ce ta yi magana. "Ku kalli sarauniyar kyau ta iso tana baza ƙamshi."
Gaba ɗayansu su ukun suka samu guri a three-seater suka zauna, nan suka shiga gaisawa da mutanen falon cike da farin ciki suka amsa, amma yawancinsu idonsu a kan Dija wacce take zaune kusa da Afifa ta yi tsumu da ita kamar tsumma a randa. Afifa ta lura da irin kallon neman ƙarin bayanin da mutanen falon suke yi wa Dija, amma ta share suka ci gaba da fira yayin da Dija take buga game a street na street da wayar Afifa. Suna zaune sai ga mazan sun shishigo, dama can suna part ɗin Daddy ne gaba ɗaya, su ma suka samu wuri suka zazzauna. Da yake falon babba ne sosai kuma kujeru set biyu ne ya sa duk ya ishe su suka zazzauna. Nan suka shiga sabon gaishe-gaishe yayin da Dija take buga game ɗinta hankali kwance tunda ta gaishe su suka amsa. Wata ce daga cikin matan ta gaza haƙuri ta kalli Halisa tana tambayar, "Walisat, ni kuwa a ina kuka samu wannan kyakkyawar 'ya haka?" Ta yi tambayar tana nuna Dija, sai kuma hankulan gaba ɗaya mutanen falon ya dawo kan Halisa ɗin, suna jira su ji me za ta ce. Ganin ta kasa magana ne sai dai ta kalli Dija ta kalli mutanen falon. Ya sa MMK gyaran murya sannan ya ce, "Ɗiyata ce, sunanta Khadija." Kallon Afifa yana murmushi sannan ya ce, "Shalele, yi ma ɗiyata Khadija bayanin kowa da kowa." Cike da takaici Mami Rafiya take jefa wa Daddy harara ƙasan ido tana jan ƙwafa. Wato dai Hajara ta mutu, ga ‘yarta ta gaji sarauta ko yanzu fi sabilillah ga ta zaune a falon, amma ya tsallake ya ce wannan yarinyar mai kama da uwarta, wai Shalele ta yi wa kowa bayanin yarinyar. Ta kwaikwayi muryar Daddy a zuciya cike da haushi, ƙwafa ta kuma ja, sannan ta mayar da kallonta kan Afifa kamar yadda duka sauran jama'ar suke kallonta. Murmushi Afifa ta yi sannan ta kalli Dija ta ce, "Dama ba kina so ki san su ba ko?" Dariya Dija ta ce, "Eh mana, Balarabiyar Indiya." Afifa ta yi dariya sannan ta ce, "Yauwa, to yanzu nan za ki san kowa da kowa insha Allah." Ta yi maganar tana kuma kallon jama'ar falon sannan ta nuna wata kyakkyawar mata ta ce sunanta Mami Zuwaira, tana zaune a Jigawa State, yaranta huɗu, maza biyu mata biyu. Ga matan a nan, ta nuna Zakiya da kuma Fatima. Matan mazan kuma Zaid da Yusuf, amma ba su zo ba. Gyaɗa kai kawai Dija take alamar tana ganewa sannan ta kalli matar da aka kira da Mami Zuwaira ta ce, "Sannu mamanmu." Hajiya Zuwaira tana murmushi ta ce, "Yauwa, sannu Khadijatu." Kallon Zakiya da Fatima ta kuma ita ce, "Barkanku dai yayyina." Su ma suna murmushi suka amsa mata da "Yauwa, ke ma barkanki." Afifa ta ci gaba da nuna wata matar da ke a kimce saman kujera ta ce sunanta Mami Jawahir, ita ma tana aure a Jigawa State, yaranta uku, maza biyu mace ɗaya. Sannan ta nuna wasu kyawawan matasan samari da suke zaune kusa da Daddy tana faɗin ga su can da Yaya Umar da kuma Yaya Umar. Sai ta nuna wata matashiyar budurwa da ke zaune gefen Zainab ta ce sai wannan sunanta Husni. Dija ta gane budurwar ita ce wacce suka haɗu da za ta shiga bedroom na Afifa ɗazu, don haka cikin sakin murmushi ta musu sannu, su ma suka amsa. Ci gaba da magana Afifa ta yi bayan ta nuna wata matar. Sunanta Mami Jummai, ita ma dai aure take a Jigawa State, yaranta uku, duka mata, ga ɗaya can wacce ta ci sunan Mami Jawahir, muna kiranta da ƙarama, sauran biyun kuma suna karatu a waje. Sai kuma Mami Sakina tana aure a Maiduguri amma ita bata samu damar zuwa ba. Ga dai wakilanta wato yaranta su biyu, Yaya Salim da kuma Salima. Su ma kuma suka gaisa da Dija cikin sakin fuska abinka da 'yan boko wayayyu. Sai kuma Uncle Yusuf ta nuna wani magidanci da yake zaune kusa da Daddy, sannan ta nuna wata mata da yara biyu mata ta ce ga matar Shanti Yusra da yaran shi Yasira da Yasmin. Akwai yaya Yasir amma shi bai zo ba, yana ƙasar Australia yana karatu, suna zaune a Adamawa State ne.
Su ma suka gaisa da Dija tana washe baki. Afifa ta ɗan yi shiru, sai can ta ce akwai Uncle Saminu, yana zaune a Lagos da iyalan shi, amma su ma ba su samu damar zuwa ba. Sai kuma Uncle Yunus yana zaune a ƙasar France da iyalansa. Sai wannan da yake gani Mami Suwaiba matar Uncle Sagir ce. Kana ta nuna wasu kyawawan 'yan mata biyu da wani saurayi tana faɗin yaranta ne Hasiya da Ma'isha, sai yaya Mahfuz. Ajiyar zuciya Dija ta sauke tana kallon su duka, a zuciyarta tana mai faɗar lalle ma wato su kowa yana da 'yan biyu ne a familin su, babu inda babu ko'ina. Ta kalli Afifa ta ce, la Balarabiyar Indiya, baki faɗa min garin da suke ba dukansu. Afifa ta bata amsa da kin ki canka mana. Ɗan shiru Dija ta yi tana kallon su, kana ta ce ina garin Kano ne. Afifa ta amsa da eh, haka ne. Da sauri Dija ta ce to wai ina Amma ne? Na ga ba su zo da ita ba. Wannan karan Zainab ce ta ce ke da Dija rabu da Amman nan, rigima take ji da shi. Take ji ta ƙi zuwa, wai sai dai mu ne za mu je can fa. Naina ta karɓe da faɗin ai na yi fushi da ita tunda ta ƙi zuwa taya Afifa murna da ita. Naila ta ce mu ai sai mu je can mu same ta idan mun tashi tafiya gida ko? Dija ta kalla Afifa tana faɗin Balarabiyar Indiya, ke ma za ki je na biki? Kafin Afifa ta yi magana wata daga cikin 'yan matan wacce Afifa take kira da suna Husna ta ce ni fa ina da tambaya. Kallonta suka yi, Alisa Halisa na cewa muna jin ki. Husni ta ce wai me yasa na ji wannan yarinyar? Ta nuna Dija tana kiran Afifa da Balarabiyar Indiya ne. Laila ta ba ta amsa mu ma haka muke ce mata ai wasu lokutan. Wannan karan Umar ne ya tambaya da faɗin to saboda me kenan? Dija ta amsa saboda ita kyakkyawa ce. Yasira ce ta ce to amma ai na ga babu Larabawa a Indiya ko? Yasmin ce ta ba ta amsa dai kika sani ko akwai su, ke ce baki sani ba? Ni dai na san ba wasu Larabawa a ƙasar Indiya, dama dai Qatar ne ko kuma Sudan ko Egypt da dai sauransu da na yarda, cewar ƙarama ɗiyar Mami Jummai. Dija ta ce ai saboda babu Larabawa a Indiya ne yasa nake ce mata Balarabiyar Indiya fa. Ta ce to saboda me? Hasiya ta tambaya. Dija ta ce saboda duka Indiyawan ta fi su kyau. Dariya aka saka, Mafuz yana faɗin ni dai ban ga laifinta ba, gaskiya ta faɗa domin Afifa kyakkyawa ce. Ni ma daga yau Balarabiyar Indiya zan dinga kiranta da shi gaskiya. Nan ma aka kuma saka dariya, Mami Zuwaira ta ce ni ma dai haka. Fatima da Zakiya suka haɗa baki wajen faɗin mu ma haka gaskiya. Nan fa kowa ya shiga faɗin shi ma haka, daga haka aka dasa sabuwar hira a tsakanin family cike da farin ciki da fahimtar junansu suke hirarsu gwanin burgewa abin nasu. Can suna cikin fira sai ga Elina da Ummi ma'aikatan gidan masu girka abinci suka ƙaraso sanye cikin kayan ma'aikata, suka ɗaura apron blue saman kayan jikinsu. Wurin Mummy Rafiya da Elina ta ƙarasa cike da ladabi ta ce madam, abinci ya gama shiryewa, a jere su a dining room ko kuma a kawo nan? Ta yi maganar cikin harshen Turanci tana jira a bata amsa. Ɗan murmushi Mami Rafiya ta yi sannan ta amsa da ai ina ga a kawo nan kawai domin za a fi jin daɗin shi da kyau. Cike da ladabi Elina ta amsa mata sannan ta juya ita kuma Ummi ta shimfiɗa ledojin cin abinci daga can gefe wuri biyu, ma'ana gurin maza mabambanta da mata. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala jere komai akan ledoji, sannan Elina ta dawo ta faɗa wa Mummy Rafi'a sun kammala, kana ta koma ciki. Magana Mummy Rafi'a ta musu gaba ɗaya mutanen falon suka tashi suka nufi gurin cin abincin. Kowa ya zauna a wurin da ya dace da shi yayin da Ummi take bin su ɗaya bayan ɗaya da roba da ruwa a hannunta suna wanke hannayensu a ciki. Sai da suka kammala tsaf sannan suka koma ciki, su kuma suka fara cin abinci sannan a hankali cikin nutsuwa.
Hankali Dija da ke zaune gefen Afifa ta matsa da bakinta saitin kunnen Afifa ɗin tana faɗin, "Balarabiya Indiya, shin zan iya tambayar ki wani abu?" Afifa ta ce, "Ina jin ki." Dija ta ce, "Wannan matan da suka raba abinci su kuma daga ina suke? Na gama har da arniya a cikinsu." Murmushi Afifa ta yi, dama tuni ta rubuta ta ajiye cikin zuciyarta sai Dija ta mata wannan tambayar. Ita ma cikin ɗan ƙasa da murya ta ba ta amsa cewa ma'aikata ne su waɗannan da kike gani, su digiri gare su a kamfanin girke-girke, a nan gidan namu suke aiki, ana biyan su salary mai tsoka duk wata. Dija da mamaki ya kama ta ta ce, "To me yasa kusan kwana na 10 a nan kuma ban taɓa ganin su ba sai yau kuma?" Afifa ta ba ta amsa da saboda sun tafi gida hutu watanni har 2 ne, yau suka dawo, shi yasa baki san su ba. Dija tana gyaɗa kai alamar gamsuwa da bayanan Afifa ta ce, "Oho, ki ce ba a nan garin suke ba kenan." Murmushi Afifa ta kuma yi, ita fa wallahi ba ta gajiya da shirman tambayoyin Dija da take mata, saka ta nishaɗi suke. Ta ce eh, ita Ummi a nan kusa take, amma dai ban san sunan garinsu ba, sai dai wataƙila a nan Abujan suke zaune. Ita kuma Elina 'yar Lokoja ce, ita ma dai ban san sunan ainihin garin da take ba. Wai kam na ce gulmar me ake yi ne na ji ana ta kuskus, cewar Husni tana kallon sa Afifa ɗin. Dariya Dija ta ce, "Sirri ne tsakanina da Balarabiyar Indiya ta." O, tun da haka ne bari na bar ku ku ci gaba, a yi gulma lafiya. Husni ta yi maganar tana mayar da hankalinta wajen abincinta. Hayaniyar da suka ji yana tashi ne daga can waje ya sa suka yi shiru, suna so su fahimci abin da ke faruwa. Jin da suka yi hayaniyar ba mai ƙarewa ba ce ya sa ba shiri gaba ɗayansu suka mimmiƙe suka nufi waje domin ganin abin da ke faruwa. Gaba ɗayansu fitowa suka yi waje don ganin komai. Daga can tsakiyar kamfanin gidan suka hango gaba ɗaya ma'aikatan gidan sun yi cirko-cirko da su, ga wani saurayi ya juya baya yana zuba musu ruwan masifa kamar wanda baya cikin hankalin shi. Da sauri suka ƙarasa wajen da duka Daddy yana tambayar Peter mai bawa fulawoyi ruwa abin da yake faruwa. Cike da girmamawa Peter yake faɗi cikin Hausarsa wacce bata gama karyewa ba. Ya ce, "Sir, wannan ne," ya nuna saurayin da ke faman zabga masifa kafin ƙarasowar su gurin. Amma suna ƙarasowa ya tsit sannan kuma ya ƙi juyowa. Satin ɗazu yake ƙoƙarin shigowa ciki yana faɗin gidansu ne, mu kuma ba mu san shi ba, mun ƙi ba shi dama, shi kuma ya dage ya dage a kan sai ya shigo har yana marin Moses ba, shi ne mu kuma muka dage muka hana shi shigowa sa. Peter yana magana ne yana gwada musu yadda saurayin yake yi kuma dai. Ɗan murmushi Daddy ya yi ganin yadda Peter ya dage yana bayani baya ji baya gani baya kuma ƙaƙƙautawa. Sannan Mr. Mai kyau ɗin ya mayar da kallon shi kan saurayin wanda yake sanye cikin riga ta blue mai gajeren hannu sai kuma wando crazy jeans wanda ya tsaya mishi iya gwiwa baƙi, ya saka pickup baƙa a kan shi, ga kuma face mask shi ma dai, ya goya jaka irin na masu tafiyan nan a bayan shi, ƙafafun shi kuwa boot ne blue kala, ga kuma wani akwati yashi a gefensa. Cikin jin ɗan faɗuwar gaba wanda bai san dalili ba Daddy ya fara magana kamar haka. "Kai ɗan saurayi, shin za ka iya juyowa domin mu ga fuskarka da kyau kuwa?" Shiru saurayin ya yi kamar ba zai juyo ba, sai can ya juyo gaba ɗayan shi tare da cire face mask ɗin da ke fuskar shi, nan take kyakkyawar fuskar shi ta bayyana. Tun daga kan Momi Rafiyat wacce ko a mafarki ba za ta taɓa manta wannan kyakkyawar fuskar ba, da Naila wacce gaba ɗaya tsananin mamaki da ruɗani ya bayyana a kyakkyawar fuskarta, ga Halisa wacce ko daga bacci ta tashi ba za ta taɓa manta da wannan fuskar ba, bari Laila wacce kullum take kwana take tashi da tunanin wannan saurayin da kyakkyawar fuskarsa a kullum. Zainab kuwa ita ba ma za a iya cewa komai ba domin kuwa Ita ta fi kowa shiga cikin ruɗani. Gaba ɗaya suka haɗa bakunansu wajen faɗan body. Afifa da ƙarasowarta wurin kenan ita Madanaina da Dija ta ji maganar a kunnuwanta tamkar saukar aradu. Da wani irin sauri take ta wuce mutane har ta ƙarasa gaban shi ta tsaya cak tana kallon shi kamar yadda shi ma yake kallon ta. Cikin sarƙewar murya da wahalar fitar numfashi take faɗin, "Yaya Malik, kai ne kuwa?" Lallausan murmushi ya saki sannan ya ce, "Ni ne dai Yaya Malik ɗinki mai ƙaunarki, yau ga na dawo gare ki, shin ba za ki rungume ni ba kamar yadda kika saba koyaushe? Haba sista." Ya yi maganar yana buɗe mata duka hannayen shi. Da gudun tsiya Afifa ta nufi gurin shi da niyyar za ta rungume shi kamar yadda ya buƙata, sai dai kafin ta ƙarasa wajen ta zube a ƙasa sumammiya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.